Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 19, a yau insha Allah za mu tashi babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lallai ashe sana'i ma haka aka samu duniya, mu kuwa muna can muna garari. Umma, kin ga katon gidan da suke fa, har tsinanniyar matar yaya Tijjani ta rinka ga samu a wancan tsinannen gidan nata. Cewar Safiya tana zagaye tsakar gidan tare da leka ko ina. Umma kuwa ita ma karewa ko ina kallo take. Ni kuwa ganin injin na ta yi cikin dan faduwar gaba na fito, ban san inda na aro jarumtaka ba, na saki murmushi ina, "Umma, ku ne ashe, sannan ku da zuwa." Na karasa wajen da aka jona injin na kashe. Daga Umma har Safiya ba wanda ya amsa gaisuwar da na musu, illa ma ciki na da suka bi da kallo. Wannan kallon tsanar kamar su jefa ni a wuta suka rinka bina da shi. Ni kuwa a zuciyata na wahata har tsari daga duk wani sharri. Ba na son na wuce ciki su ga kamar rashin kunya na musu, hakan ne yasa ni ce, "Umma, ku shigo daga cikin mana muka tsaya a tsakar gida. Ai ko baki faɗa ba za mu shiga ciki, tunda ba gidanki ba ne, gidan ɗana ne, ko da kuɗin ki kika gina." A'a, ke dan uwarki baki da wani aiki ne sai haihuwa. Yau na ga masifar jaraba a gurin yarinya nan, ke kenan ana taɓa ki sai ciki. Ko ya aka dan kwana biyu ba a ganki ba, in dai aka tashi ganin ki sai dai a ganki da ciki. Umma, ni bakin ciki na ma duk mata take ta tarawa a yaya Nasir. Ba ta tausaya masa da talaucin da yake ciki. Ba gashi ta ƙara kunsar wani cikin, cewar Safiya tana hararata. Haka kawai da lodin yaran nan zai ji da kika tara su duk mata zai ji ko da me kike so ya ji. Na ce ba na son ki rabu da Nasir kika ki. Ke a lallai sai kin zauna, shine yanzu ma halin da Nasir yake ciki baki duba ba. Kika ƙara kwasar wani cikin. Ko to shikenan, ki haife ta na gani, shege ya tsinanniya mayya. Fu suka wuce, ni ko na ji wani abu ya tsaya min a makoshi sosai, raina ya ɓaci da abin da suka min. Na ga yara matan nan Allah ne ya bani, kuma cikin nan ma shi ya bani. Insha Allahu lafiya lau zan haifi ciki na sosai. Na rinka mamakin abin da ya sa ban ji azabar tsoro da rawar jikin da na saba ji ba. Da na tsaya da su waje ɗaya gaba na ba tsinke ba, da na haɗa ido da Umma, duk da na riga da na saba da jin tsoronta, ko yaya ma na ji muryar ta zan ɗan ji faɗuwar gaba. Cikin falon na shiga, ga mamaki na ba sa cikin falon, sai muryar su na je na tashi a ɗaki na. Yara na kuma suna rakuba a waje ɗaya, Zahira ko jikinta sai rawa yake. Nadiya ma kina ganin da kin san a tsorace take. Daidai da Rahima da take karamar su sai da ta nutsu. Idan a da ne ban isa na shiga ɗakin ba, amma sai na tsinci kaina da shiga ɗakin. A tsakiyar ɗakin Umma ke tsaye, Safiya ita kuma ta zauna a gadon tana, "Ɗakuna biyu ne ba kawai mai katifa da fanka, mu ɗau wannan ɗin kawai, ita kuma ta je ta karata da yaran." "A'a Anta Safiya, wannan ɗaki na ne, sai dai ku zaɓi na ɗayan ɓangaren tunda ana gyara." Wani irin kallo Umma ta juyo ta min tana, "Iye, lalle wuyanki ya isa yanka. Wato wannan ɗakin ki ne, sai dai mu zaɓa a ɗaya ɓangaren. Gidanki ne ko gidan ɗana? Ke har kina da iko da gidan nan, har kina da bakin zuba mana zaɓa mana inda za mu zauna?" Iye, ki yi haƙuri Umma, ba wai zaɓa muku nake ba, na ga can ɗin ma ya fi nan girma. Lokacin da muka dawo gidan nan iya ɗakuna biyun nan nasu da iya gyara mana da falo, sai da na samu kuɗi na gyara can ɗin. A haba Umma, kin ji ko sai da ta samu kuɗi? Ni dama na san yaya Nasir da baya nan bin maza take. Haba Umma, ki ga ga yanda gidan nan aka gyara, ko ina na kyalli. Wallahi ni na san a rina, kar ki yi mamaki ma cikin jikinta ba da Nasir ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anta Safiya, wani irin magana ne wannan? Ya zaki man kasafi da kuka shigo injina nawa kika gani ban bi maza ba? Ina gidan mu bana jin yanzu da yara na da aure na zan bi maza. Ko da nasu zai yi shekara 50 bai dawo ba, zan riƙe amanar auren sa har sai ya dawo gare ni. Na gara shi da bakin cikin sharrin da Safiya ke neman yaman. Allah ya miki albarka Safiya, ba dan kin gano ta ba da haka za ta linke mata cuci ɗana da bai ji ba bai gani ba. Ta liƙa masa cikin da ba nasa ba. Maza tashi ki je ki shigo mana da kayan mu. Umma, ki yi haƙuri ku koma can ɗakin, wannan ɗaki na ne. Mamaki ne ya rufe Safiya da Umma, ni ko ban san me yasa na ji ko kaɗan ban ji tsoron sa ba. Ta ya ma sama ta taka za su zo su rasa inda za su zaɓa su zauna sai ɗaki na? Ina ma laifin wani ɗaki, in ya so sai na kai masa katifar su Zahira, yara na su dawo ɗaki na mu ringa kwana gaba ɗaya. Duk da tun ranar da Nasir ya bar gidan nan waje ɗaya muke kwana da su. Katifar su suke ɗaukowa su kawo ɗakin su saka a ƙasa, su uku su kwanta a kai, ni kuma da Rahima da Humaira mu kwana akan gadon. Kika ce nan ɗakin ki ne da ima da kuɗin uwanki aka gina da har kike zaɓa mana inda za mu zauna? Safiya ta ce a fusata tana doso inda nake a tsaye. Mahaifina Allah masa da su Anta Safiya, dan Allah ki daina zagin sa. Ba da kuɗi na aka gida ba, amma ni ma akwai kuɗi na a cikin gyaran gidan. Uwarki yake jira Safiya da ba za ki zubar mata da haƙora ba ki naushe min tsinannen cikin nan. Na ga da wani bakin za ta yi magana.
Kamar mai jiran umarni ta yau kaina na yi baya da sauri, ina son jiya amma na rasa mai yasa na tsaya akan kafafuwana. Tana isuwa ta daga hannunta kafin ta sauke shi a jikina, na riƙe hannunta, jikina na ɗan rawa. Ina mai na muku a rayuwata ne, mai na muku kuke son kuka ku ga bayana? Ki ji tsoron Allah, Anti Safiya, kar ki manta ke ma mace ce, baki sanya rayuwa za ta kasance miki a gaba ba. Abin da na muku kuna ta cutar da ni. Yayanki ya gudu ya barin da 'ya'yansa cikin azabar talauci, ban kare ba na zame wa 'ya'yana uwa da uba. Nake neman kuɗin da zan kula da su. Wallahi gidan nan ɗakuna biyu ne kawai gyare. Sai falo. Da kuɗi na na gyara gidan, rana da ruwa haka take neman kuɗi. Duk da na gyara masa abin da ya rage masa, iya wannan bai isa sarara min ba. Sai an biyo ni nan ɗin ma an taka na. Kar ku manta fa ni ma haifa ta aka yi. Ba ki haifa ba Safiya, idan kika bari na ƙara su baki baje ta a ƙasa ba. Ƙara ƙwace hannun da ta ƙara ƙoƙarin yi kafin ka ce mai koka ya kaure mana. Tana ta ƙoƙarin harbi na a cikina. A ranar zan iya cewa yin Allah ne ba yi na ba. Kuka nake a zuciya, muna kuka da Safiya, ban sanya aka yi na kayar da ita ba. Duk da sai da bayana ya amsa na hau kai mata duka. Umma a guje ta zo kanmu da bala'in ƙarfi, ta damƙe kafaɗata ta jani daga kan Safiya ta burgar da ni. Ta cillo kafarta da zumar harbi na a ciki, sai gashi zanin ta ya haɗe ta, ta yi zaman yan bori a ƙasa. Tana washe bayana don ba ƙaramin buguwa ta yi a ƙasa ba. Wash wash kawai take tana ita ma ta shiga ƙungiya Safiya, yanda Murja ta zane mu ita ma take son zane mu. Safiya ƙara miƙiya ta yi kaina, ni ma na miƙe da sauri muka ci gaba da kokawan nan. Na ƙara baje ta a ƙasa ina kuka ina kashe ni za ku yi, mai na muku haka? Umma sosai ta ringa ƙoƙarin miƙiya ta kasa. Yara na kuwa suka shigo ɗaki na abu da suka hau kuka suna jana daga kan Safiya da ta samu sa'ar kai min naushi a cikina. Sau biyu a ƙarshe da ta ji azabar nauyi na abinka da mai ciki ni shi ma da ƙyar take yi. Hannuna ta kama ta hau ciza, haka ne sa na fusge tare da ɗaga ta ina ci gaba da kuka. Ita kuwa ta miƙe ta zauna, idan ta ya kaɗa ya yi ja sai dan farfashi take. Zo ki ɗaga ni, na san ba ita take da ƙarfin yi miki dukan nan ba, ƙungiya ta shiga da ni take maganar. Wallahi ta janyo wa kanta, sai na gana mata azaba da sai ta nemi mutuwa da kanta. Ta shige ki ɗaga ni. Umma ta ce tana cije leɓe. Safiya miƙewa ta yi tana ba dai ne kika da kafi, wallahi za ki ci ubanki mu zuba ni da ke kuma. Wallahi ɗakin nan za mu zauna, zo ki fita da mu na gani. Ta ƙarasa tana nufar wajen Umma tare da ɗaga ta tana wash wash, suka nufi bakin gado ta zauna. Ni kuwa tun da suna zan ci ubana jikina ya haura, tsoro ya rufe ni. Ban manta cikin Minal wuyan da na sha ba, ban manta kumburin da na yi a cikin ta ba. Ina tuno wahalar da na sha gabana har faɗuwa yake. Zama ni a ɗakin nima a ƙasa, yarana suka zagaye na Umma da Safiya ko suka yi ta zagina suna tsine mu. Yara na kam ta masa baki ya fi cikin kwando. Duk kuma a cikinsu sun fi zagin Zahida ta ɗauko komai nawa har da tsoro sosai. Nake hango ƙiyayyar da suke mata na daban ne, ita kuwa jikinta sai rawa yake kamar ta tsaga jikina ta shige. Nadiya ita fa sai kuka take kasa kasa. Ki tashi ki ɗauko mana abinci don uwarki ko sai mun roƙa. Umma ta ce tana jifa na da harara. Ni ko gizo ban yi ba, dan gani nake idan na bar ɗakin yar tsana mai ciki za su binne a bakin ƙofa ta na hau kumbura kamar lokacin cikin Minal. Zuwa yanzu da za su lura za su ga azabar rawar da jikina yake saboda tsoro. Haka suka yi ta min magana na share su suka ci gaba da zagi na. A ƙarshe sai Umma cewa Safiya ta yi ta fita ta samo masa abincin. Bai yi magana ba Safiya ta fice ta zubo tuwon masara da na tuƙa da miyar kuɓewa da har ɗumame na yi don yara na suna so kuma ba su ci abinci ba. Haka suka zauna a kan gadona suna cin abinci. Mu kuwa muna raba a gefe. Rahima ce ta hau zunguri na tana jin yunwa sai kallon su take. Safiya ta hau zagin su tana ba su da tarbiyya karuwai. Sai a nan ne magana ina yara na ba za su taɓa karuwanci ba insha Allahu. Kamar wacce aka tsikara ta miƙe na nufi wajen da akwatin kayan mu yake, da yake ba wardrobe a ɗakin. Na hau kai akwatuna na waje sai da na kwashe komai tsab ya rage daga su sai gadon da suke kai. Na fito da yara na cikin kuka an cewa yara na su hau kai mana kayan mu daga ɗayan ɓangaren da ke ɗauke da ƙaramin falo da ɗakuna manya guda biyu. Don ginin gidan kamar na mai mata biyu Nasiru yayi, sai dai shi lokacin wannan da muka koma shine ɓangaren sa, wanda na baro wa Umma shine ɓangare na da na yara na. Dan gyaran da na yi ma so nake na zuba yan haya na fitar musu da ƙofa ta tsakar gidan. Ganin gidan ya mana girma, idan ina jin motsin mutane ma zan fi jin daɗi. In ya so idan Nasir ya dawo sai na sallame su. Sai ga su Umma sun duro har tarkacen ɗakin su Zahira sai da muka kwaso daga ɓangaren na dawo da shi ɓangaren nasu, na saka katifar ɗakin sa a ɗaki ɗaya, Zahira ta musu shimfiɗa. Ni kuwa na shiga kicin na juyo musu tuwon a faranti da miya har da ruwa kullo kicin ɗin. Abinka da yara ba su ma wani san mai ke faruwa ba sai Zahira nan da nan suka hauce. Zahira kuwa sai daka mata tsawa na yi ta yarda ta fara ci, don sosai ta shiga damuwa da hawayen da ke zubo min. Ina ɗaukewa haka Na zauna ina tunanin masifar da ke neman kunno min. Tashin hankali na bai wuce kar su cutar da ni ba, kar bacci ya ɗauke ni su biyo dare su caka min wuka, gashi Nasir baya nan. A haka dai zurfi a tunani har barci ya awon gaba da yarana. Zahira ta gyara musu kwanciyar su tare da kunna musu maganin sauro. Sai da ya taba na dawo daga duniyar tunanin da na tafi. Abincin da muka ci suka rage ta kawo gabana cikin karyayyar murya da ta yi ƙasa da shi sosai ta hau magana tana, "Umma, ki yi haƙuri ki ci abinci, insha Allahu ba abin da za su miki." Maganar ta kuwa kamar tunzura ni yayi, na haure da kuka ina mata surutai kamar wata babbar hawa ba ta labarin irin abin da su Umma suke min da na rasa mai na musu suke son kashe ni. Ban sani ba ko ƙwaƙwalwa ta za ta ɗauki maganganu na, kuka kawai take. Ita ma ni ko na miƙe na fito ƙaramin falo na ga ko sun fito daga ɗaki na, sai dai ina leƙa na ga har sun turo ƙofar sun rufe kamar ɗakin su. Ina mamakin halin Umma da Safiya, ƙarfi da yaji sun ƙwace min ɗaki na. Haka da koma ɗaki na ina jin ina ma ina da halin da zan samu kuɗi mai yawa a daren nan na kwashe yara na na bar masa gidan. Tunda na samu ciki ina da jin bacci, ina kuma bacci mai nauyi, ban fiye tashin dare ba. Idan bacci ya ɗauke ni, amma zuwan su Umma ya sa na nemi baccin na rasa. Zahira ita ma haka ta zauna. Wajen ƙarfe 1 na ɗauro alwala ina kallon Zahira. Ta biyo ni ita ma ta yi alwala, ta zo gefe na ta tsaya, muka hau na fulfuli. Ban iya raka'o'i mai yawa ba, na zauna na ɗau carbi na yi ta salati da istighfari har lokacin hawaye bai ɗauke daga idona ba. Sosai na saka a raina a wannan lokacin da wasu ke bacci ne kuma na zo gaban mahalicci na ina kuka zai magance min damuwata. A da ina da Allah, ina da Nasir, amma yanzu ba ni da kowa sai sarkin sarakai da baya zalunci, da idan ka kai kukanka wajensa zai share maka. Tsabar jan carbi da addu'ar zuci sai da yatsuna suka hau ciwo. Ina jin Zahira na addu'ar, "Allah ka sa kar su yi wa Umma komai, Allah ka dawo da abban mu lafiya, Allah ka sa kar su cutar da mu su cutar da umma na." A haka ta gama haɗa addu'o'in ta bacci ya ɗauke ta, ni ma ban san lokacin da bacci ya awon gaba da ni ba. Kaina jingine da bango. Karfe 2 na safe Hajara ce zaune da Safiya a tsakar ɗakin da wani bakin tukunya. Suka ɗiba abin da shugaba ta ba suka watsa, take hayaki ya fara gauraye ɗakin. Shugaba ta bayyana da fitila a hannunta. Safiya da Umma suka zube a ƙasa, Umma ta hau magana. Na'ima yau dukan Safiya ta yi, nima ta zubar da ni a ƙasa, a sanadinta na yi wa ɗan ciki na mugunta ya rasa komai nasa. Na tsani yarinyar nan shugaba, ba ni da burin da ya wuce na gama da ita na wuta. Ina so ki min aikin da jini zai balle mata ta yi ta zubar jini har ta mutu. Yau yarinyar nan har gadara take ta gyara gidan da na so take ma ta nuna min gidan nata ne. Hannu kawai ta miƙa madubi ya bayyana ta ijiye a gaban su ta yi surutai, sai ga Na'ima ta bayyana ita da Zahira akan sallaya suna sallah, tana ƙoƙarin magana hoton Na'ima da Zahira ya ɗauke, madubin ya fara tsagewa. Shugaba kuwa ta duka ta ɗauke madubin tana, "Ina zaune zaki janyo min bala'i. Wannan yarinyar fa aiki akan ta zai yi wahala matsawar za ta yi sallah, da ƙyar duk abin da za a mata ya same ta. Ki duba ki ga da ka ganin ta madubi ya tsage, amma karɓi wannan ki jarraba zuba mata abinci, in dai ta kai bakinta sai dai ku haɗu a lahira." Ta jefa Hajara wani leda mai ɗauke da garin magani. Daga haka ta ɓace. Hajara ta ja tsaki tana, "Ni matar nan ma ba na gane mata wallahi, yanzu kamar ita ma bata da wani ƙarfi, kama kama kawai take. Majarraba zuba mata magani dai." Haka suka zauna suna kulla sharri da yadda za su kawo ƙarshen Na'ima. Ni ko mafarkai na yi ta yi a hargitse wai Umma sun shigo ɗaki na da wuƙa za su kashe ni. Cikin ikon Allah na samu na ƙwace wukar suka fita a guje na bisu. Bayan na yi wannan na yi mafarki da mahaifiyata yadda na saba ganin ta ta ɗaura alwala ta hau kan sallaya ta ɗaga hannu tana ta roƙon Allah na dage. Ban ganta a mafarki na ba, ban san fassarar mafarki ba, amma zuwa yanzu na gane inda ina cikin matsala ko zan shiga matsala sai na yi mafarki da ummata ta yi alwala tana addu'ar, wanda ni na fassara haka da tana nuna min na dage da addu'a in ta gaya wa Allah. Wajen 4 na farka baccin da ban koma ba kenan, har sai da aka yi sallar asuba yara na ma har sun saba tare duk muka yi sallah, zuciya ta fes ba tsoron komai muka fita kicin ni da Nadiya. Zahira kuma ta hau yi wa su Na'ima wanka. Cikin awa 1 na gama soya mata dankali da har da jalof ɗin shinkafa na juye a babban kula, na samu kula madaidaiciya na zuba wasu Umma duk abin da na dafa. Na bar musu a kicin ɗin na ɗauki namu na kai ɗaki na. Haka kawai na tsinci kaina da kwashe kayan abincin mu har mai na kai ɗakin su Zahira da kayan su yake ba katifa iya a share kawai na bari da kwandon kwanuka. Kafin 8 ta yi har Zahira ta taya ta ce ta ci zoɓo ta haɗa. Sun haɗa hannu ita da Nadiya sun ƙulla zoɓon cikin kular biyu, don haka suke taya ni kafin su tafi makaranta. Ni kuma idan na tashi sai na ƙulla ruwan Isuhu, idan ya zo sai ya amso kankara na watsa sai na bashi abinci safe. Karfe 12 yake zuwa ya ɗauka, wajen 2 ya sake dawowa na basu abinci na bashi na biyu. Wajen 4 ya dawo ya kawo min kuɗin sai kuma gobe. Karfe 7:50 na raka yara na makaranta. Bayan na kulle ƙofar da ya shiga babban falon da zai sada ka da ɓangaren da na koma. Masu markaɗe kuwa sun fi 10 suna jira na. Sai Da na ga sun shiga makaranta na dawo. Na cire hijabi na kunna injin markaɗen da ya kasance na wuta lokacin wanda ake sa fetur bai fito ba. Ina ga ina markaɗen ana ƙara tururuwa zuwa irin wannan lokacin. Idan Isuhu ya zo, ɗayan injin yake kunna ya hau ta yana haka har muka gama. Idan na gaji haka zai ci gaba. Sosai nake jin Isuhu a raina kamar ni na haife shi. Ina ƙara jin sha'awar ina ma na haifo namiji mai irin ƙoƙarinsa. Har gobe Isuhu tamkar ɗan ciki na nake jin sa. A haka na zauna a gefe ina satar kallon su Umma da suka fito babban falo suka zuba min ido suna ta kallo na. Har layi ya fara raguwa, robar kwastan ɗin da nake saka kuɗin markaɗe har ya cika. Sai da Isuhu ya gama markaɗen ya kashe injin ya kawo robar kwastan ɗin gabana. Ni ko na buɗe na ɗauki 20 na bashi na ce ya siyo koko da ƙosai ya sha dan ti da dankali ya ƙare. Da sauri ya waje, ni ko na buɗe robar na hau haɗa kuɗi na ina jera sai da na gama tsaf na hau kirgawa. Kuɗin a waje na yake, amma Umar da Safiya da su na ƙirga kuɗin suna kwalo ido kamar ba su taɓa ganin kuɗi ba. Sosai suka rinka mamakin yawan kuɗin hannuna. Ni ko ina gama na miƙe da kuɗi na a hannu. Na shiga babban falon na ɗauke kaina kamar ban gansa ba. Ke na fi ga alamar kin raina ni dan uwarki, wuciya zaki ba tare da kin gaishe ni ba. Wai da me yake takama ne Na'ima? Kar ki ga kin yi amfani da tsafe kin da ki Safiya. Jiya wallahi kika min da kaina zan da keke. Ina kwana Umma, nace ina ci gaba da tafiya. Zaki ba mu abinci ko sai mun roƙa? Ta ƙara cewa tana jifa na da harara. Abincin ku na kicin Umma, kin fi ƙarfin ki ɗauko mana kenan. Ban tsaya ma ƙara bata amsa ba, na zura hannu a zane na ɗauko makulli na buɗe ƙofar ƙaramin falon na shige. Ina ji suna ta auna min zagi. Ina shirin zama na ji masu kawo markaɗe suna ta sallama. Kuɗin hannuna na ijiye a cikin akwatina na fara ƙoƙarin fitowa. Nan da Safiya na, wallahi Umma kin cuce mu, ji lodin kuɗin hannun yar iskar matar nan. Ni na tabbata kuɗin yaya Nasir ne ya koma wajenta. Yanzu ita ta zama mai kuɗin. Dalla ta shiga ce ki baki ido ki zuba mata maganin kafin ta fito. Girgiza kai na yi na buɗe ƙofa, Safiya ta yi sauri ta koma ta zauna tana ɓoye maganin a bayanta. Ban kalli inda suke ba, na fita na ƙara kunna injin na fara markaɗe. A haka har Isuhu ya dawo ya ci gaba da taya ni. Ni kuwa na ce masa idan ya gama ya kawo min kuɗin ɗaki na. Ban kalli inda suke ba, na ƙara koma ɗakin ina mamakin halin su. Wato har yanzu nema na suke da sharri. Allah ya taimake ni na kwashe komai daga kicin ɗin. Ina shiga ɗakin Safiya ta miƙe da sauri ta shiga kicin. Kulolin da ta gani bata tsaya dubawa ta buɗe shinkafa ta watsa maganin, haka ma dankalin ta fito ta dawo ta zauna. Suna kallon yadda ake ta kawo markaɗe. Isuhu kuwa saboda ƙwarewa injina biyun ya kunna yana ta yi, haka ne yasa nan da nan ya gama. Kuɗi ya ƙara cika robar kwastan har da gwangwani. Sai da ya wanke wajen ya ɗauki robar kwastan ɗin da gwangwanin ya nufi ɓangare na. Ganin bakin fuska ya sa ya hau gaishe su ya hau raba ido ya ga ko zan fito daga ɗaki na. Safiya ko miƙewa sai ta nufi wajensa tana kawo a kai mata. Isuhu da wayansa ya kankama robar kwasta da gwangwanin yana hajiya nake nema. Ita ko a hasala ta kai hannu ta ƙwace gwangwanin a daidai lokacin da na fito da muryar Isuhu. Ina fitowa Umma ta miƙe ta yi ɗaki, Safiya har da gudun ta dansa shige ɗaki. Cikin zafin nama na saka gudu, tana dab da shiga ɗakin na damƙe kafaɗarta. Na juyo da ita tare da ƙwace gwangwanin da ƙarfi ina akan me zaki ɗauke min kuɗi? Wallahi idan baki danne ta kin ƙwace kuɗin nan ba sai na tsine miki. Ki ji ki da wata magana. Ke ki matso ki ƙwace kuɗin. Kina kallon yadda muka kwashe da ita jiya. Ta taki wani abu ba tsoron mu take ji ba, yanzu tsinanniyar ban shirya ta danne ni ba da sassafen nan. Ke dai an yi matsoraciya a sarariya ba ni guri. Ni ko juyawa ne na nufi wajen Isuhu na karɓi robar kwastan ɗin hannun Isuhu. Ina juyawa na ga Umma a gabana ta bala'in haɗari. Cikin mungun kallo ta miƙo min hannun tana tafi da kuɗin robar, ki bani na gwangwanin nan. Dan ni na san da kuɗin Nasir kika siyi injin nan. Ja da baya na yi na kankama kuɗi na ina Umma ba da kuɗin Nasir na siyi injin ɗina ba. Na sha wahala kafin na iya siyan injin nan. Da shi asiri na yake rufe da na yara na da Nasir ya gudu ya bar ni, don haka ba zan iya baki kuɗin nan ba. Nasir watan sa 7 da sati 2 kenan da tafiya bai bar ni da ko sisi ba. Umma haka na rinka bin gida gida ina neman abincin da za mu ci kafin Allah ya dube ni ya kawo min hanyar da na samu kuɗi har na siyi injin ɗin nan. Umma kuɗi na ne ba na Nasir ba. Na ce na juya da sauri ina ƙoƙarin na farka ƙaramin falon ta jawo ni da ƙarfi. Tsiya ta kawo min duka ciki na na kauce cikin zafin nama. Dan uwarki rashin kunya zaki min ya ce kika zama haka? Mai kika taka da har zaki iya tsayawa a gaba na ki rinka fatar duk abin da ya fito daga bakin ki? In dai ba karuwanci kika yi da Nasir baya nan ba, babu yanda za ki iya siyan injina har biyu. Na ma ji daɗi da kika ce ba kuɗin Nasir ba ne, duk lokacin da ya dawo wallahi sai ya zuge ki. Shegiya fitsararriya, wallahi zan yi maganin ki a gidan nan, ba dai da ni kike ja ba. To ƙarshe tana ƙara kawo hannunta jikina na kauce.
Tare da na far karaman falo ina cewa Isuhu ya zo ya same ni. Ina shiga ɗaki na kuka na fashe da shi, don har ga Allah Umma da Safiya sun ishe ni. Na gaji da halin su, shekara 15 ana abu guda sun ƙi rage ƙiyayyar da suke min. A yanzu ma da Nasir ya gudu ya bar ni ba za su sarara min ba. Karo na farko da na ji haushin guduwar da Nasir ya bar ni sosai, na rinka shan alwashin matsawar za su ci gaba da takura min, wallahi sayar da gidan zan yi ba tare da sanin su ba, na gudu da yarana, don ba zan tafi na bar musu gidan ba. Gwara na koma garinmu na zauna da yarana a gidan mahaifina, tun da shi kansa wanda nake zaman auren sa talauci ya sa ya gudu ya bar ni. Hawaye na share na fito na samu Isuhu da ke ta rafa sallama. Na ɗauko wani ɗan jaka da nake tara kuɗi na tare da robar custard da gwangwanin cikin cinikin da muka yi yanzu. Na zauna akan tabarmar da ke shimfiɗa a kasan falon, na haɗa kuɗin na ƙirga, na ga ba laifi, kuɗin da yawa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba inda za mu tashi babi na 21.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592